Yan birni. Ai sai ana ganin ku, kun san farin cikin da na yi ganin ku da na yi kun zo garin nan?
Allah ku.
Ai sosai ma wallahi.
Kisan na daɗe ban shigo ƙauye nan ba, shi yasa na zo don mu gaisa, kuma ina ta ce kina gona, shi yasa na zo gonan da in duba ki.
Ai na yi farin cikin zuwan ku matuƙa sosai. Ai wallahi ina gaya miki.
Ke Laure, aka yi ne na ganke da wasu ciku ne, amma wayannan ba 'yan kasan nan.
Kai dai Dauda, kai dai baka gani ka.
Wannan shi ma a garin nan yake?
Eh wallahi a garin nan yake.
To na ji wani suna ne amma yana da abin dariya.
Ke kin sani waɗannan sun cije ni cif cif da yake gani, saboda ni dai ba ya ci da yan ƙauyen nan, duk da ni ɗan ƙauye ne, ni ma na je birnin nan da kike ji kike gani, kin gane ai. To kuma waɗannan cassan ɗayan da na gani cif cif ne, kin gane? In so samu ne kin gane ai, a ce na samu ko wannan ko wacce ce ma a cikin sun samu cif cif ne, kin gane ai asba.
Dauda ai wallahi wa'annan sun fi ƙarfin ka.
Saboda kenan dala mu tafi.
Kai Laure, ni da ki yarfa to kwaran kwasa yanda bayan Allah nan suka zo garin nan, Qur'ani ba za su kwana a garin nan ba, yau sai sun bar garin nan, in ba haka ba da a ji kunya. Lalle lalle da ke gani gwara su tattara nashi nashi su bar garin nan, in ba haka ba kwaran kwasa tan na maka karo.
Masta, Ubangida, Ya wannan cikun nan na gaban labari wanda ka ce mun sun shigo garin nan Eh.
A wuce. jiyan nan. Cif cif yan birnin nan.
Wallahi na gansu da wani suna taɗi a bayan gari.
Fitumar durin uwa a bayan gari.
Eh mana kai.
Da wani ɗan garin nan kuma.
Eh mana. Eh mana, Eh mana.
Durin uwa lalle lalle mu kabbara mai.
Ji.
Ni yanzu na zo ai fushin ki ya tafi daidai.
Wallahi ya gama wuce.
Amma dai kin san ina son ki.
To ai ni ina shakku kai forget ina ni shi
Ya, ai da rasa ki gara duk garin nan ma a rushe kowa ma ya mutu ai.
Allah ku.
Ke bisan duk duniyar nan ke kaɗai ba ne? Allah.
Wallahi.
Ya zan mun gane ke kina so na.
Ka bari ai lokaci na zuwa.
Allah.
Kai a garin nan kai baka san wace ce wannan a guri na ba kenan. Ke ba ki gaya mai ba ne?
Ya kamata ka ban mu kawai mu caccaɓa shi ko ba hali ba.
Eh, da kake gani akan wannan kowa zai iya shafa, da ku iya caccaɓa shi amma ban da mutum ɗaya.
Oke, wadda ca sandan kenan.
Ita kenan wannan kanta da kake gani komai zai iya faruwa, za a iya jan gobara a garin nan ma.
To ai
Kai a ta masallacin garin nan dan iya
Kai ana ma magana ka ba mu akan
Kai ba ka ji ne?
Magana ka tsaya kuma kana kallon mutane ne.
Ya haƙuri dan Allah.
Ba ita ma fa da a sassare ta ba kuwa.
Ai shine kawai eh. Aba Ubangida, za kana wani
Awa yawa ne fa.
Akan ta
Tunda shi ya gudu.
Ai duk da muna tare da ku kun seta mai hanya a kanta yanzu kuma rami.
Ga yanzu akan wannan ne kace mari na?
An mare ka.
Kai oga ta ware fa.
Dan Allah kai sauri ka tafi, ka san Dauda dan ya kashe mutum a gurin nan ba komai ba ne ba, dan Allah.
Waye Dauda? Kutuma bura uba. Daudan banza daudan wofi. Na ji labarin shi. Shi dan banza shi dan wofi. To na rantse da Allah. Ma iya ƙauyen mu kawai. Ba wannan tsallaken ƙauyen ba. Babu wani shegi. Ba wanda zai ɗaga min hannu ya ce wai zai ja da ni. Ni da na je na zauna a Lagos. Na yi solo, na yi toto, na yi dawa da kwai. Na yi wasa da kura, na yi wasa da biri. Akwai wani tsinan ne dan iska wanda zai zo ya ce zai ja da ni. To na rantse da Allah, ido na idan Dauda.
Ya zo.
Waye ya zo? Nurin washi. Nurin washi. Eh?
Yana nan ya zo.
Jiya da yamma koko.
Yana nan ya zo.
Na so ina?
Mu tafi gida.
Na Allah ke matsoraciya ce. Uban shi. What? Zo mu je. Zo mu shiga cikin gari ma. Nan uwar shi. Wani akwai shagen da zai daga.
Yes.
What? Ya wuni.
Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa wato ingantattu masu kyau wanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza kamar wannan. Idan ka amfani da wannan zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi.
Musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki, ko wanda yake sa ƙurajen gaba, ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer, ko da chronic ce, ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi a daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya, ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu, ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka. A duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi.